Kwarai da gaske mun ji daɗi da muka ziyarci wannan shiya ta Gwarzo. Alhazai baƙin Allah, muna gode muku ƙwarai da gaske inda kuke ba da haɗin kai wajen halartar wannan bita. Ina so in yi amfani da wannan dama domin in gabatar da saƙon shi mai girma babban sakatare na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Yana muku fatan alkhairi, sannan kuma yana ƙara muku albishir da cewa a wannan shiya ta Gwarzo akwai alhazan da Allah bai kaddara sun je aikin hajjin da ya gabata ba. To yana muku albishir da cewa da izinin Allah a wannan shekara su ne na farko da za su fara tashi insha Allah. Sannan ya ce a ƙara sanar da ku cewa akwai waɗanda sun ajiye kuɗaɗensu wanda ba su ba da ciko ba. To yana shawartar ku da ku gaggauta ku ba da waɗannan cikon kuɗaɗen domin a haɗa da waɗanda ba su je ɗin ba ya zama kun tafi gaba ɗaya. Sannan akwai rasiti da ake canjawa, kowa akwai rasiti a hannunsa da ya biya kuɗinsa. To yanzu kuma ana canja sabo. Saboda haka wanda duk bai zo an canja masa wannan rasitin ba, shi ma ana ƙara umartarsa da ya kawo wannan rasitin a canja masa, ko da ya cika kuɗin shi ko bai cika ba, ya kawo wannan tsohon rasitin a canja masa sabo. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da wannan haɗin kan da kuke bayarwa, duk da an saurari bitan nan a baya kashi-kashi, amma duk da haka ba ku gajiya ba. Duk sanda aka ba da dama aka ce a taho, to cikin ikon Allah za ku ba da haɗin kai. Muna gode muku ƙwarai da gaske, muna muku fatan alkhairi. Daga ƙarshe, saboda za mu koma Rimin Gado, za mu yi abubuwan a gaggauce. Ina mana addu'a da ni da ku da duk wanda yake wurin nan, Allah ya kaddara a yi aikin hajjin bana gaba ɗaya tare da mu. Ina mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Labbaik Allahumma labbaik.
Kamar yadda darakta na baya bayani, ni ma ina yaba wannan santa, ina yaba mata kusan shekara 10 ta baya da ta wuce, duk ina zuwa shiyan nan, kuma alhamdulillah muna samun haɗin kai tare da su insha Allah. Muna samun haɗin kai tare da su tunda duk mun yi aikin hajji da alhazanku na baya, mun je da su lafiya, mun dawo da su lafiya, ba a samu matsala da su ba. Saboda haka muna fata kuma yadda alhazan nan na baya suka yi mana kuma ku yi mana, mu je da ku lafiya, mu dawo da ku lafiya. Kamar abin da wannan yake faɗa, Allah sa ka a samu a nan shi yau, mu je lafiya mu dawo lafiya. Abu na farko shine mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aiko da tsohon dunkulelen sako in gaya muku, to insha Allah zan bayyana muku shi yanzu. Mai girma gwamna ya ce in an tafi aikin hajjin nan, ya ce jam'iyyar ku ɗaya ce, ita ce la ilaha illallahu. Saboda haka ba magana jam'iyya, jam'iyyar ku guda ɗaya ce. Wanda ya tafi aikin hajji ba wannan surutai na abin da ya kai ka shi ya kai ka. A tsaya mu yi abin da ya kai mu, mu dawo lafiya, mu dawo lafiya. Saboda haka ya ce ku haɗu guri ɗaya, ku yi jam'iyya ɗaya, ba bambanci. Duk wanda ya shigo ɗakin nan jam'iyyar mu ɗaya, aikin hajji za mu je mu dawo, ba wani maganganu na siyasa ba. Ina fata an gane. Abu na gaba shine kamar yadda ba ku sani ba ko kuma kun sani, in ƙara tunatar da ku cewa aikin hajji kan ɗaki ne, sai an taru, kuma hukumomi ne da yawa a cikinsa. Idan wata hukuma ta yi aikinta daidai, wata hukuma kuma za ga in ba ta yi nata ba to an samu matsala. Alhamdulillahi, kamar abin da ya faru bara, na tabbatar hukumar alhazai ta jihar Kano ba abin da ba ta yi ba, duk aikinta ta yi ta gama insha Allah. Duk mun yi aiki mun gama. Kamar wanda ba su je ba za su ga cewa an ba su uniform, kai har kuɗin guzuri an ba su. Matsalar da aka samu, hukumar alhazai ta ƙasa, hukumar alhazai ta ƙasa ita take kawo jirgi, Kano ba ta kawo jirgi. Da Kano tana kawo jirgi da tuni mun tashi gaba ɗaya. To saboda haka idan ba a manta ba cewa hukumar alhazai ta ƙasa ita take kawo, ita ce da hukumar kawo jirgi a ɗebi mutane. Mun kuma kawo mutane ba jirgi. Kaga wannan matsala da aka samu ba daga laifin jihar Kano ba ne, daga laifin hukumar alhazai ta ƙasa ne. Kuma da kanta ma ta faɗa, ta ce laifinta ne, a mata afuwa bayan abin nan ya faru. Da kanta in kuna sauraron rediyo kun ji ta ce wannan laifi nata ne, tana neman afuwa. Saboda haka mun kawo alhazai, mun musu bita, mun ba su uniform, mun ba su kayan tafiya. Kai waɗansu ma ina tabbatar muku cewa masu tafiyan nan har filin jirgi an kira su, an ba su guzuri, an ba su komai.
Abin da ya rage uniform ne ya rage, a jirgi ne kawai ya rage. Kusan sakataren alhazan ma kansa na jihar Kano bai samu tafiya ba. Yana ƙasa da shi da chairman ɗinsa Malam Sale Pakistan da shi Muhammad Abba Ɗanbatta, su ne shugabannin, su kansu ba su je aikin hajjin ba saboda rashin jirgin. Ina ji a daraktoci ma mu uku ne kawai muka je. Mu ma da kyar muka haye, dan ni ma a jirgin ƙarshe na tafi da kyar na haye. Saboda haka daraktoci uku su suka yi aikin hajjin. Saboda haka da Allah da Annabi, kamar da malam ya faɗa, a addu'a Allah subhanahu wataala kar ya ƙara maimaita mana wannan abu.
Dai maza da mata, bakin Allah gaba ɗaya ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah, kamar inda mai gabatarwa ya gabatar, na tsaya a gaban ku ne don in wakilci shugaban kwamitin malaman bita na jihar Kano, Sheikh Malam Harun Muhammad Sani Ibn Sina. Wato uzuri ne yasa bai samu kansa a wannan tawagar ba, amma duk da haka ya ce a gaishe ku kuma ya nemi ku fatan alheri. Sannan yana ƙara ba da haƙurƙuri, yana ba da haƙuri a kan alhazan da ba su samu tafiya aikin hajji ba a bara. To ya ce kuma kusan haƙurin in Allah ya zai zame ku alheri, tun daga shi an yi haƙuri kuma Allah ya kawo mu shekara, kuma muna sa ran da izinin Allah wannan shekarar za a tafi ba tare da matsala ba. To ya ce in ja hankalinku da abu guda biyu zuwa uku haka. Abu na farko dai ya ce ƙashin bayan aikin hajji shine halartar bita. To kuma gashi kuna zuwa, dan da muka zo kowa a cikin mu a cikin farin ciki yake. Saboda haka ya ce da Allah a ci gaba da zuwa bita, kar dan ka zo bara ko ka zo bara waccan ka ce yanzu kuma ba za ka noke. Domin ita bita duk shekara bita tana bambanta da wadda aka yi a bara, saboda sababbin dokoki da suke zuwa da sababbin abubuwa da malamai suke koya muku da wasu abubuwa kuma da suke da alaƙa dai da bitar wanda da ba a yi su ba. Da haka kar mutum ya dogara da cewa ai shi ya zo shekara biyu ya je ya kwanta. Da haka muna da ƙara roƙonku ku ƙara zage dantse zuwa bita. Sannan kuma ya ce a daɗa jan hankalinku cewa insha Allahu idan Allah ya sa aka je ƙasa mai tsarki kamar yadda aka yi muku bita a nan, to akwai matakan bita da za a yi masu tarin yawa in an je insha Allahu. Sannan kuma akwai tsarin bita da za a yi a kafafen yaɗa labarai na Rediyon Kano. Shi yasa ma muka zo a makare, shi shugaban hukumar jin daɗin alhazai, Allah saka masa da alheri, sai da ya tsaye da mu ya ba mu umarni sai maza maza a buga jadawali wanda za a zo a ci gaba da mun da shekara ana yi. Idan an rufe bita ta kafin azumi wadda ake ta mako mako, to za a ɗora a ringa yi ta kafafen yaɗa labarai. Muna fata za ku saurara kuma za ta yi muku amfani. To da wayannan 'yan kalmomi nake cewa Allah.